Rundunar sojojin ƙasar Najeriya sun samu nasarar kashe kasurgumin ɗan bindiga wato Daba a nan jihar dajin Zamfara. Daba dai kasurgumin ɗan bindiga ne da ya jima yana addaban al'umma, musamman ma dai manoma. Haka zalika 'yan bindigan sun sanya wa manoma a jihar Naija haraji kafin nan dai su bar su su girbi abubuwan da suka shuka. A daidai wannan lokacin da manoma ke yunƙurin girbe abubuwan da suka shuka. 'Yan bindiga na ci gaba da barazana ga wasu mazauna a jihar Neja, sun ce za su kakkaɓa musu harajin nan gaba kaɗan. Haka zalika an sace hakimin yankin Atabo a ƙaramar hukumar Magama, amma daga baya an sako shi ba tare da an biya kuɗin fansa ba. Yankunan arewa maso yammacin ƙasar ta Najeriya na ci gaba da fuskantar munanan har-hare daga 'yan bindiga daɗi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Sannan muna so don Allah da ku tsaya ku saurari waɗannan rahotannin har ƙarshe. Irin gagarumin nasarar da rundunar sojin suka samu wurin kashe wani babban yaron Turji a jihar Naija a jihar Zamfara, da kuma yadda maharan su ƙara sanya wa manoma haraji a nan jihar ta Naija. Shi sa muke so idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Cikakkun rahotannin. Manoman yankin Atabo da yankunan da ke zagaye da yankin a ƙaramar hukumar Magama ta jihar Naija sun shiga firgici biyo bayan barazanar da 'yan fashin daji ke yi na sanya musu haraji. Cewar dai rahoton da wannan tasha tamu mai albarka Gido 24 TV muka samu haɗa muku. Maharan na ƙoƙarin sanya wannan haraji ne kafin ba manoma damar fara girbin amfanin gona na noman rani da suka yi. Haka zalika an sace hakimin yankin Atabo. An tattaro cewa 'yan fashin daji sun mamaye yankin Atabo a ranar Talata, sun yi awon gaba da hakimin yankin wato Alhaji Mai Rabo da wani ƙannensa da ake kira da suna Usman. Wani mazaunin yankin ya shaidawa wakilin gidan jaridar Gido 24 ta wayar tarho cewa daga baya an sako hakimin a ranar Laraba, sai dai an riƙe ƙanin nasa wato da ake kira da suna Usman da aka sace su tare. A cewarsa sun saki hakimin ƙauyen a ranar Laraba kuma sun shaida wa iyalan ƙanin nasa su biya kuɗin fansa naira miliyan 7. To dai 'yan bindigan da suka yi awon gaba da hakimin da kuma ƙanin nasa Usman sai suka sako hakimin, amma suka riƙe Usman ɗin, suka buga waya tare da tabbatar wa iyalan nasa akan cewa sai an ba da kuɗin fansa kimanin naira miliyan 7 kafin a sako shi. Sun kuma shaida masa cewa idan ba a biya wannan fansa ba a kan lokaci ba, ba za su bari a girbe amfanin noman rani ba har sai an biya haraji. Da nake magana da kai yanzu, mutane da yawa sun bar gidajensu saboda harin da aka kai na ranar Talata. Mazauna yankin sun bayyana neman agaji da ceto daga gwamnati da jami'an tsaro domin su ma su samu damar tattara amfanin gonakinsu lafiya. Shi yasa dai mutane suka fara buƙatar kiran gwamnati da kuma jami'an tsaro a kawo musu agaji, domin sun san cewa tabbas abubuwan da maharan suka faɗa fa za su iya aikatawa, domin wannan ba shi ba ne farau, sai dai muna fatan Allah ya sa wannan ya zama shine ƙarau. Domin tabbas yankuna da dama a yankunan arewa suna fama da hare-hare, musamman ma yadda 'yan bindigan ke ci gaba da cin karnukansu babu babbaka. Sai kuma a jihar ta Zamfara an samu gagarumin nasara gurin kashe kasurgumin kwamandan 'yan bindiga wanda ya kira da suna Bada da kuma jama'arsa. Kasurgumin ɗan bindigan da ya addabi al'umma mai suna Bada ya gamu da ajalinsa a hannun sojoji yayin da ya kai farmaki kan manoma a yankin 'Yar Tasha a ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Tabbas dai kasurgumin ɗan bindiga asalin shugaban nasu wato Turji hankalinsa ya yi matuƙar tashi. Duba da yadda ya ga har yanzu wasu 'yan uwan nasa sun ƙi saduda domin ajiye makamansu a zo a zauna a yi sulhu, kuma kazalika da yadda sojojin Najeriya ke ci gaba da kashe su kamar kiyashi. Wannan abin ba ƙaramin tayarwa kasuwar kuma ɗan bindiga Bello Turji hankali yake yi ba. Mun shi ya bayyana akan cewa yana so ne da a zo a zauna a yi zaman lafiya, a yi sulhu tsakaninsu da gwamnatin Najeriya da kuma al'umma, domin a daina kashe mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, a zauna a yi zaman lafiya, a ci gaba da noma da kuma a bar al'umma su ci gaba da karatu.
tare da barin 'yan kasuwa su ci gaba da safaran kayayyakin kasuwancinsu, a dawo a zauna a yi zaman lafiya, tunda dai ba wata gwamnati suke son kafawa a ƙasar ko kuma wata ƙungiya ce da su ba da suke ƙoƙarin su ga an biya musu wasu buƙatun nasu. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zaƙulo muku su. Kun ji an sako hakimi ba tare da an biya ko sisi ba, amma sun ce sai an ba da miliyan 7 kafin nan za su sako ƙanin nasa. Haka zalika kun dai je da shahararren kasuwar goma ɗan bindiga, wato Nanan Daman Turji, wanda ya kira da suna Bada, da jama'ansa sun bakunci lahira, tare da yadda rundunar sojin suka raunata wasu da dama da kuma kwato wasu makamai tare da tarin alburusai da kuma wasu ababen hawa da dai a hannun maharan da aka samu nasarar hallakawa, sai dai kuma wasu sun tsira da raunuka a jikinsu. A sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a sashenmu na comment. Sai dai wasu gani suke fa bai kamata a bar 'yan fashin daji suna ci gaba da sanya wa manoma haraji ba, tunda an riga da an san cewa haraji fa tabbas abu ne wanda ake biyan ƙasa, wato gwamnatin Najeriya, su ne dai aka san masu karɓan haraji, amma ta yaya za a ce cewa wasu daban su zo su ringa sanya haraji? Masu sauraro, kuma dai muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin.